Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake ba mu dama a wannan karo muka sake haɗuwa a wannan rana da aka kira ta ranar takalif. Ranar takalif wannan ina jin ba ita ce ta farko ba, insha Allah kuma ba ita ce ta ƙarshe ba. An yi ranakun takalif ina tsammanin in bai kai 20 ba kaɗan ya rage. Ko? A lissafi na ban sani ba, a lissafi na ina lissafin kamar wajen 18 kenan daga farawa zuwa yau. Kuma muhimmancin wannan rana ko wannan lokaci shine cewa ‘ya'yanmu wanda Allah ta'ala ya kai su wasu mudda na shekaru, wanda daga wannan shekaru ɗin ayyuka na ibada wayanda suke da ba dole ba ne a kansu, yanzu sun zama dole a kansu. Sawa'un su yaran nan namu mata ne ko maza, dukansu a daidai wannan shekaru to ana sa ran cewa ya zama duk wani aiki wanda yake wanda ake yin shi da bisa raɗin kai ko kuma bisa marmari ko bisa sha'awa ko bisa kwaikwayo, to yanzu ya tashi daga duk wannan ya koma dole. Tun da yake idan mutum bai yi ba to zai zama abin tambaya, ma'ana Allah ta'ala zai tambaye shi. Alal misali, mun tashi gida mun ga sallah ana ta tayi, iyayenmu na ta sallah da yayyunmu maza da mata ana ta faman sallah, musamman aka kira sallah aka ce lokaci yayi, za a ga ana ta sauri ana rigirgi, kowa ya yi alwala ya kabbara sallah ko kuma ya tafi masallaci. Muna ta gani ana ta tayi. Wani lokaci mu kuma muna marmari ko muna sha'awa, mu ma sai mu zo mu yi. In ma ba mu yi ba dai ba dai matsala, ba a cewa dole sai an yi. To yanzu da mu da baba da mama da yaya duk mun zama, mun shiga layi, duk mun shiga layi ɗaya. Yadda sallah ta zama wajibi akan baba da mama da yaya, mu ma ta zama kanmu yanzu, wato ma'ana dole ne mu yi sallah. Haka kuma abubuwa wanda aka ce su baba da mama da yaya wannan abun bai kamata su yi ba, to mu bai kamata mu yi ba. Alal misali kamar saɓon Allah ko cin haram. Menene haram? Shine abin da ba naka ba. Abin da ba naka ba in ka ci ka ci haram. Ko yauwa, ko abin da ko na ɗan ƙaninka ka ƙwace, ko na ɗan maƙwabcinka, ko ka mangare shi, ko ka ƙwace abin hannunsa, ko ka muntsine shi. An san muntsini? Kanawa ke cewa muntsini, tsinkule. Ko ka tsinkule shi, ko ka dangware ta, ko ka tunkuɗe shi. Duk wannan yanzu ya zama in kai sai mala'ika sai ya rubuta sai ya ce to wane ya dangwari wanci, wane ya muntsini wane, wane ya ƙwace abin wane kaza. Abun mamaki, kana nan kana ta rayuwa har kai shekaru da yawa, ka tsufa kai hurhura, har ka zama mama. Me kenan? Tsoho kenan? Yau har ka zama. To in ka je wurin, in mutum ya koma wurin Allah ta'ala kuma sai ya iske cewa to rana kaza ka muntsini wane, ka tsinkuli wane, ka ƙwace abin wane. To sannan fa sai bi baya ta biyo baya. An lura? To shi yasa ake irin wannan rana ɗin a gaya ma mutum me ya hau kansa na dole ya yi, menene kuma ya kamata a ce kar ya yi. Daga cikin abin da ya haramta mutum ya yi ko kuma ba a so mutum ya yi, har da ƙarya. Ƙarya babban laifi ce. Har da ƙarya. Ta inda yake idan mutum ya yi ƙarya to ana ganin cewa kamar shi wannan mutumin Ita wannan matan in tana ƙarya to bata kammala ba. In mutum na ƙarya ba kammalalle ba ne shi, naƙasasshe ne. Ana cewa naƙasasshe, kun san wani ana cewa naƙasasshe? To mai ƙarya shine naƙasasshe, mai gaskiya shine kammalalle. Saboda haka dole abin da za ka faɗi ka faɗi gaskiya, dole abin da za ka bari ka bar ƙarya. Waɗannan abubuwan su dole ne, dole mutum ya bar su. Ba sauran ƙarya, kuma dole a faɗi gaskiya. Sannan ba sauran barin sallah. Ko me kake da kaji kiran sallah sai ka ruga kai alwala kai sallah. An lura? Ko ka je masallaci tare da jama'a, ko kuma ka dai tabbata dai ka yi sallah a gida ko a masallaci, ko ka ce tare da baba. A je sallah, banda ma salloli na yau da kullum da muke azahar da la'asar da magriba da isha, akwai kuma sallar juma'a. Ita ma a ce mutum yana zuwa masallacin juma'a tare da baba ko tare da yaya. An lura? To sannan banda sallah akwai azumi. Azumi gashi nan muna tunkara sa yanzu, wani muna da kwana kamar 10 ne yanzu zuwa azumi insha Allah ta'ala. Ga wanda Allah ta'ala ya raya shi zuwa wannan lokacin, to shi ma azumi ya hau kansa. Da idan muna azumi na kwaikwayo muke yi, na koyo muke yi, muna koyon azumi ne. Saboda haka sai mu yi azumi, sai mu sahur ɗin mu ƙarfe 7, mu karya 12. Mu buɗe baki 12, haka ne? Ana yi ko? Yawwa, kaga wani ya ce ana yi. Ƙarfe 7 ake buɗe baki na safe, haka ne? Nawa ake buɗe baki? Nawa ake sahur? 6 na safe ko? Yawwa, to kaji. 6 ake sahur. To ai buɗe baki yaushe? 12 rana, yawwa, to kaji. To irin azumin da kenan. Banda na yanzu, wanda za a yi nan gaba. An lura? Baba zai tada ko mama za ta tada ka ƙarfe 4 na asuba ko 4:30 ko daidai da lokaci ya kama. In aka tada ka sai ka samu ka shaƙe cikinka, ka ci abinci ka yi not, ka samu kunu ka dankara, ka samu ruwa ka sha. In lokacin sallah ya yi sai a je a yi sallah, sannan a yi shirin makaranta. In kuma lokacin sallah bai ba, to kana buƙatar ka ɗan yi gyangyaɗi kuma ba laifi, sai ana iya ɗan gyangyaɗi ɗan kaɗan. Aka ɗan gyangyaɗa, gari ya waye, aka tashi aka gama abin da aka yi sallah kuma, to shi kenan ba a ƙara cin abinci. Ba ƙara cin abinci sai rana ta faɗi, an bar ganin rana, magariba ta yi, sauro ya fara kuka. Sai sauro ya fara kuka ake cin abinci. An san lokacin da sauro ke fara kuka? Sanda sauro ke tasowa yana yu yu yu, to sai a ce magariba ta kusa kenan. Sannan sai wannan lokacin sai a ce to ga ɗan ruwan zafi ko ga ɗan kunu ko ga ɗan wani abin marmari, sai a ɗan samu sai a ɗan kora. To an kai azumi ɗaya kenan. An lura? Yawwa, to muna fata Allah ya ba mu damar yin wannan azumi cikin nasara. Kuma Allah ta'ala Allah ya cika masa burinsa. Kuma Allah ta'ala wakil sarki ya bar mu a cikin wannan gwagwarmaya ta tabbatar da addinin musulunci. Muna kuma muku fatan alkhairi, Allah ya saka ma iyaye da alkhairi. Kuma a riƙa yi musu addu'a in an yi sallah, a riƙa yi ma iyaye addu'a su samu yalwar arziki, su gama lafiya, su kuma iya da mu da duka gidan baki ɗaya. An lura? Muna muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu yi sallah raka'a biyu za mu yi in Allah ya yarda. Sallah kamar yadda kuka sani guda biyar ce a yini da kwana. Akwai sallah azahar raka'a huɗu ce. Akwai sallar la'asar raka'a huɗu ce. Akwai sallar magariba raka'a uku ce. Akwai sallar isha'i raka'a huɗu ce. Akwai sallar asubahi raka'a biyu ce. To kuma akwai waɗanda dukkansu karatunsu a asirce ake, ma'ana ba a bayyanawa, kamar azahar da la'asar. Akwai kuma wanda suke ana yin karatu bayyane kuma ana yi a asirce, rabi da rabi misali, ko kamar isha'i. Magariba kuma akan bayyana biyu, ɗaya a asirta.
Ita ko asuba baki ɗaya bayyanawa ake. Duk dai kun san wannan, malamai na koya muku ko? Yawwa. To banda haka nan kuma akwai nafila. Abinda ake ce ma nafila, wato nafila shine ba sallah azhar bace, ba ta la'asar bace, ba ta magriba bace, ba ta isha'i, ba ta asuba ba. Sallah ce ta kana son lada wurin Allah, sai ka kabbara, sai ka yi raka'a biyu, sai ka sallame. Ko wannan kana kan iya karanta komai, kana iya karanta Fatiha ko da qul huwallahu ko da quliya ko da wace sura ka karanta, ba matsala. To irin ta za mu yanzu da a matsayin gwaji da koyi, tun da yake wato ainihin wannan nafila din muna fata ya zama ita ce mabuɗi insha Allah ta'ala. Daga nan an buɗe ƙofa ta abin da ake ce ma takalif din. Takalif shine abin da ya hau kanka, abin da ya hau takalifi shine abin da ya hau kai, wato abin da ya hau kanka na ibada da kuma ayyuka na alkhairi. Saboda haka za mu yi wannan sallah din tare da ku insha Allah ta'ala, kuma za mu bayyana karatu, za mu yi karatun a bayyane. Duk da yake in sallah da rana ne ana so a yi karatun da asirce ne, in ita sallar nafila ana so a yi asirce, inda da dare ne ana so sai a bayyana karatu, amma mu za mu yi a bayyana ne saboda kowa ya ji kuma ya ji yadda ake yi. Muka yi wannan sallar raka'a biyu muka salamce, da fatan Allah ya karɓa, ta kuma zama ita ce ɗan ba na koyi insha Allah ta'ala, ba sauran wasa da sallah kuma. An lura nan da awa 2 ko 3 azahar za ta yi, to sai mutum kuma sai ya sallah wajibi, ko ya zo cikin jama'a yi ko ya shi kaɗai dai, ala ayi halin ta hau kan shi ne. Muna fata Allah ta'ala ya taimaka insha Allah. Ina masu shirye-shirye, an shirya ko?